Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fotek, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku dabaru na amfani da waya, kwamfuta da kuma fasahar sadarwa, wato ICT. Kamar yadda muka saba, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a lokacin da muka saki sabon bidiyo. Waya ta zama mana abin da ba za mu iya san rayuwa ba ita ba. A wurin mutane da yawa, idan ƙwace waya daga hannunsu, kamar ka hulla su a prison. Amma da yawan mutane ba mu sani ba, wannan waya da muke amfani da ita tana kashe mana idanuwa, tana kashe mana idanuwa sosai sosai. Kamar yadda ban manta ba, 'yan shekarun baya masu yawan amfani da kwamfuta za ku ga suna fama da matsalar ido. To yanzu abin ya canja, ya dawo kan waya. Do lokacin da ake amfani da CRT, wato cathode ray tube, irin TV da ake kira mai kusin ta da normal TV, haskenta ya fi illa ga ido, ba kamar TV da muke amfani da shi yanzu ba. To kusan TV da muke amfani da shi yanzu dama suna amfani da screen ne kamar irin na waya, ko LCD ko LED. Akwai hanyoyi da dama da za mu bi wurin mu taimaka idonmu wurin rage samun cutuwa daga hasken waya. A cikin hasken waya wanda muka saba amfani da shi, akwai bulun haske. Wannan bulun hasken ya ɗaya cikin wanda ya fi bamu matsala sosai, wanda ya bata mana ido ba mu sani ba. Akan iya rage wannan bulun hasken, ko kuma akan iya yin wata dabara ta amfani da wani application wanda yake cire bulun hasken nan. Wato mafi yawa ba a lokuta da yawa akan iya amfani da night mode ko reading mode. Idan kana amfani da night mode ko reading mode, za ka ga screen ɗinka ya ɗan yi ja kaɗan. Idan da za ka lura, idan ka za ka ga ya ɗan rage samun matsala, ko kuma in ce idan ka ya rage ruwa in kana yawan amfani da waya. Wannan shine hanya ta farko da za ka face maka idan ka. Hanya ta biyu shine ka yi amfani da brightness ɗin wayar, wato hasken yawa, ka sa shi haske da yawa. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da auto, tun da wani lokaci mukan manta. Dan na shaka wayan mutane, zan nuna mutum abu ko kuma zan ga wani abu, in ga abin zai dami idona, dole in rage haske ko kuma in buɗe mai da shi automatic. To idan kai on adaptive, a kai kunna adaptive screen ko automatic screen, za ka lura cewa idan ka shiga wuri mai haske sosai, wayar ka ta ƙara haske sosai. Saboda idan kana ƙasan haske, wayar ka ba sai ba za ka komai ba. Amma kana shiga wuri mai duhu, inda nan da ya fi illata idan mutum, za ka ga wayar ka za ta rage hasken da kanta. Akwai wani sensor a jikin waya wanda ake kira proximity sensor, wanda yanzu da da yawa akan yi shi a saman screen, a gaban screen. Yanzu yawanci sukan yi amfani da kyamarar gaba da ta baya, da shi yake amfani, shi sa sai tafiya 360. Da za ka lura cewa idan ka sa jakar waya, wata wayar za ka ga screen ɗin baya kawowa. Saboda me? Saboda adaptive abin tana ta pouch ɗinka, ko kuma in ce cover ɗin waya, tana rufe proximity sensor ɗin. To farko, idan ka lura kana shiga duhun, kamar yadda na faɗa zuwa, ka shiga cikin wuri mai duhu ko wuri mara haske, za ga hasken wayar ka ya ragu. Za ka kai kanka idan ka bai dame ka sosai ba, ba kamar a cikin kura screen a cikin duhu ba, ka shigo ciki a cikin haske, saboda ba ka gani, ka ciko duhu, ka kure da kanka, manual kake amfani da shi, za ga hasken zai dinga dukan idan ka yana ma zafi. Sai dabara ta biyu, yin amfani da dark mode. Google sun yi introducing dark mode tun daga wurin Android 8, idan ban manta ba. Dark mode shine wanda zaka ga wayar ka gaba ita kuma baki cikin da rubutunta. Wurin da ya kamata yana fari, za ga yana baki. Akwai wayoyi da har yanzu da ake amfani da su, kamar wanda suke amfani da Android 4, 5, 6 haka dai, wasu application ne suke supporting, amma ita abin da Google ba ta support din shi, ba ta supporting ɗinsa officially. To kamar yadda na faɗa, adaptive screen, reading mode da kuma dark screen su suke taimakawa idon a amfani da waya. Ba wai hakan yana nufin cewa illar da mutum zai samu babu ita bane, a'a, wayannan abubuwan suna ƙoƙari ne wajen su rage Risk ɗin, ko kuma in ce matsalar da mutum zai samu saboda yawan amfani da waya. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga Salim Fortech. Idan kuna da shawarwari ko tambaya, za ku iya bin mu ta comment. Jazakumullah.
Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gama.